Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda bayani ya gabata a wancan zama, yau cikin ikon Allah za mu tattauna a kan ciwon siga, wato cutar da ake cewa diabetes a yaren likita. Wannan cuta tana da matuƙar haɗari, tana cikin cutuka masu ci a hankali a hankali har su kai mutum zuwa ga wani yanayi wanda ba a so. Sannan cutar ciwon siga kusan ta game kowa. Zan iya abin da nake nufi a nan shi ne maza suna yi, mata suna yi, manya suna yi, yara suna yi, ko da yake ba sosai akan same ta a yara ba, amma dai akan samu. To mene ne ciwon siga? Kafin mu tafi bayanin tattaunawa akan maganin ciwon siga da yadda za a kauce mata in mutum ya kamu ya zai yi ya rabu da ita, kafin mu je wannan zai fi kyau mu fara sanin mene ne ciwon siga ɗin. Shi ciwon siga cuta ce wacce take shafar mutane kaman kowa, kamar yadda na faɗa zai iya kamuwa da wannan cuta. Amma sai dai an fi samunta ga mutanen da suke manya kamar shekara 40 abin da ya yi sama. Amma fa ba lallai ba ne, hatta yara za su iya samun wannan cuta. Ciwon siga shi ne kamar yadda aka sani, idan mutum ya ci abinci, ƙarshen abincin nan, wato kamar in an gama narka abincin, process ɗin da muke cewa digestion, idan an gama wannan bayan mutum ya ci abinci ya shiga ciki, an yi duk abin da za a yi, abincin ya narke, an tace shi, ya koma cikin jini, to zai kasance glucose kenan. Mafi yawancin abinciccika da muke ci akasarinsu ƙarshe suna komawa glucose ne a ciki, sannan su shiga cikin jini a matsayinsu na glucose. Shi wannan glucose shi ne ake cewa sugar ɗin ko siga. To abin da yake faruwa idan mutum yana ƙalau ba shi da wata matsala, to idan wannan glucose ɗin ya shiga cikin jininsa, to zai shiga cikin cells, wato ƙwayoyin tsoka, ƙwayoyin ƙashi, dukkan dai ƙwayoyin halitta na jikinmu gaba ɗayansu. Wannan glucose ɗin zai ratsa maƙunshinsu, wato cell membrane nasu, zai huda su ya shiga ciki ƙwayoyin glucose ɗin. A ciki ake ƙone shi a samar da energy na rayuwa. Wannan shi ne yadda abinci yake kasancewa. To abin da yake ɗaukar wannan glucose ya taimaka mar ya shigar da shi cikin cell domin a ƙona shi a matsayin makamashin energy shi ne wani ruwa da ake kira insulin. Shi wannan ruwa na insulin saifa ce take samar da shi. Duk mutum yana da wani organ a cikin cikinsa da ake kira pancreas, wato saifa. Aikin saifa shi ne ta samar da ruwan insulin da sauran dai wasu ayyuka, amma mashahurin aikinta da aka fi saninta da shi shi ne samar da wannan ruwa na insulin. Saifa ɗin tana nan a cikin cikin mutum, a ƙasa da tumbi kaɗan take, ta jonu da hanji ta yadda in ta ƙera wannan ruwa a nan take juye shi, shi insulin ɗin. To aikin insulin kamar yadda na faɗa shi ne ya ɗauki ƙwayoyin glucose ya shigar da su cikin cells ko kuma ya buɗe musu ƙofa su shiga. In sun shiga a nan za a ƙona su su ba da energy. To ciwon siga shi ne sai mutum ya zamana saifarsa ba ta yin insulin kwata-kwata wanda zai shigar da glucose ɗin a ƙone, ko kuma tana yin insulin ɗin amma sai dai baya iya, jikin mutum baya iya amfana da wannan insulin ɗin saboda wasu dalilai da za mu bayyana. To rashin insulin a jika wanda saifa take yi, in ya zamana ba ta yi ba, ta daina yi, ko kuma tana yi amma jikin ya kasa amfana da wannan insulin ɗin, to wannan shi ake cewa ciwon siga. Zai kasance ita wannan siga, wato glucose ɗin, ta taru a cikin jini ta yi yawa, tunda dai dole kullum kana cin abinci, kullum mutum yana cin abinci, to wannan abincin da muke ci ana narka shi a tace shi a samu glucose a cikinsa mai yawa, to sai ya zamana ya taru a cikin jini, Ya kasa shiga cikin cells inda za a ƙone shi, to ciwon siga kenan. Idan ya kasa shiga cikin jini, to kuma cikin cell an yi kasa shiga cikin cells kai, bayan ya taru a jini ya kasa shiga cells, to cikin cell ɗin kuma ana buƙatar sa, ana son energy, shi kuma glucose da ake buƙata ga shi a cikin jini ya gaza shiga, ballantana a yi amfani da shi. To wannan yanayi shi ne ciwon siga. Idan ya zamana saifar mutum dama kwata-kwata a jikinsa ba a yin insulin, duk gunda ake yin insulin ba a yi kwata-kwata, to shi ne ciwon siga type 1, wanda yawanci yakan faru ne ta hanya biyu, kamar ko abin da ake cewa autoimmune ya abin nan, ya zamana jikin mutum ko garkuwar jikin mutum ya lahanta jikin da kansa, ya kashe cells ɗin da suke yin insulin ɗin na cikin saifa ɗin su lallace, ko kuma congenitally dama an haifi mutum za ta iya yiwuwa saifarsa naƙasasshiya, ba ta iya yin insulin kwata-kwata. Wannan shi ne ciwon siga type 1. Yawanci ba su da yawa masu shi, kuma akan same shi har ga ƙananan yara. Shi kuma ciwon siga type 2 shi ne ya zamana ita saifa ɗin tana yin insulin ɗin, akwai shi, glucose ga shi a cikin jini tunda ka ci abinci, shi kuma insulin ga shi shi ma ya zo cikin jini ɗin tunda saifa ta yi shi, ta sauke nauyin da yake kanta. To amma sai dai wasu dalilai sun hana insulin ɗin ya yi aikinsa. Daga cikin dalilan da sukan hana haka shi ne ya zamana ko kaman yawan maiƙo ya wuce misali a cikin jiki. Idan kitse ya yi yawa sosai, to yakan sa insulin ya kasa yin aikinsa, domin akan sami deposit na fats ɗin, wato maiƙo ɗin kenan, zai kasance ya lulluɓe cell membrane na kowace ƙwayar cell ɗaya. Deposit of fat ya lulluɓe ta, ta yanda idan insulin ɗin ya zo ya taɓa wannan cell, to receptor na jikin cell ɗin da zai ji ya buɗe ƙofa glucose ya faɗa, to ba zai ji ba, sai ya zamana insulin ɗin ya gaza yin aikinsa saboda maiƙo, layer of fat ta yi shamaki, ta raba tsakanin insulin da cell membrane ɗin, sai shi kuma ya kasa yin aikinsa, sai ɗan ƙalilan zai yi. Idan wata cell ɗin an samu sa'a maiƙon jikinta ita bai yawa a nan gurin ba, insulin ya ɗan buɗe ƙofa sai glucose ya faɗa, amma gurare da yawa kuma insulin ya kasa shiga. Wannan shi ne ciwon siga type 2. Dukkaninsu suna da matsala, kuma alamominsu kusan iri ɗaya ne, alamomin da mutum zai ji. Abin da suka bambanta kawai da type 1 da type 2, bambancinsu shi ne type 1 ɗin alamominta sun fi bayyana nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Daga zarar an daina yin insulin, ko kuma dama ba a zo duniya da shi ba, ba a yin insulin a jikin mutum, to nan take daga ya fara cin abinci to ciwon siga zai bayyana, ba za a je ko'ina ba, ‘yan kwanaki kawai. So to ka ji bambanci na farko kenan babba da yake tsakanin ciwon siga type 1 da type 2. Wani another difference, wato ƙarin bambanci tsakanin su shi ne ita type 2 alamominta ba sa bayyana da wuri, amma dai cuta ce wacce take tafiya chronically haka, tana ci a hankali a hankali a hankali, sannan bayan shekaru, usually over 5 years haka, shekara 5 zuwa 10 daga fara somuwar matsalar a jikin mutum, to aka shekara 5 zuwa 10 sannan ne za a ji alamomi sun ta'azzara. To mene ne alamomin da mutum zai ji ya san cewar ya kamu da ciwon siga, ko kuma ya yi zargin haka ɗin domin ya je asibiti a yi confirmatory test a tabbatar? Alamomin da mutum zai ji shi ne, farko dai tunda mun ce a bayanin da ya gabata cewar insulin yakan yi yawa, ai insulin ya hana a ƙone glucose ɗin da bai shigar da shi ba, to glucose ya taru a cikin jini, ya yi accumulating, ya yi rising sosai A cikin jini, to matsalolin da za su biyo baya har mutum ya ji a jikinsa su ne: ƙoda za ta dinga ƙoƙarin, za ta samu signals, za ta dinga ƙoƙarin ta fitar da wannan glucose da i yawa a jini domin kar ya lahanta ka. To za ta dinga kaɗa shi mafitsara, tana kaɗa shi mafitsara domin a fitar da shi ta fitsari, tunda ya kasa zuwa wanda za a ƙone shi. To wannan ƙoƙarin ƙoda na ta kai shi mafitsara zai sanya ta buƙaci ruwa kenan, wanda za ta dinga maida shi fitsari, ta haɗa su ta kora cikin mafitsara domin a fitar. Wannan buƙatar ruwan da take zai sa kai kuma sai ka samu signal na jin ƙishirwa akai akai. To sai ka ga mutum yana yawan buƙatar ruwa ba tare da ya yi wani abu da zai sa shi haka ɗin ba. Misali, ka sha ruwa yanzu yanzun nan, an jima kaɗan sai ka ji kana buƙatar ruwa ka sha. Wannan kuma zai sa ka me kenan? Zai sa ka yawan yin fitsari kenan. So to wannan ƙoƙarin da ƙoda take na ta fitar da glucose daga cikin jini ta kaɗa shi mafitsara shi ne yake sa ka ka ji kana ta shan ruwa, kana ta yin fitsari. Kuma ko baka sha ruwan ma, ruwan jikinka za ta dinga ɗibansa, tana haɗawa, tana tsinka shi da glucose ɗin, tana kaɗa shi bladder domin ya fice a matsayin fitsari. A taƙaice dai, alama daga cikin alamomin ciwon siga ta shafi yawan yin fitsari ya wuce misali. Kamar idan mutum ya kwanta bacci da daddare, sai ya dinga yawan tashi yana zuwa fitsari, kan asuba sai ya fita fitsari da dama, wannan alama ce ta ciwon siga. Sannan wannan glucose na cikin jini, tunda yana ta ƙaruwa, kullum kana cin abinci yana ta ƙaruwa, kuma ba a ƙone shi saboda babu insulin. To zai kasance ko'ina a cikin jininka akwai shi a cikin jiki, dukkanin wani body fluid naka zai kasance glucose ya je ya yi yawa a wajen. To daga ciki har da akwai ruwan ido. Ido yana da ruwa a cikinsa wanda yake bayan lens na ido wanda muke amfani da shi wajen gani. To wannan ruwa na cikin ido, sai glucose ya zamana shi ma ya yawaita a ciki, sai ya ƙara wa ruwan kauri. To tunda ruwan ya zama ya yi kauri, yanzu ya zama ba gare-gare yake ba kenan, wannan sai ya sa ka ka ji kuma ba ka gani sosai. Tunda lokacin da kake ƙalau ba ka da ciwon siga, ruwa na cikin idonka gare-gare yake, very clear. Saboda haka sai ka dinga ganin abubuwa tar-tar. To amma idan ciwon siga ya yi yawa, glucose yayi yawa ya je har cikin ruwan ya ƙara masa kauri, sai ka ga gani ya ragu. Ka ga kenan raguwar gani shi ma alama ce ta ciwon siga, kuma ka ji yadda ake yi ganin ya ragu. Kamar misali ruwa ne a cikin kofi na gilas, in aka cika shi da ruwa, ka ga ai gare-gare za ka ga cikin kofin, komai na cikin kofin kana gani, har dandarin kofin. To amma da za a zo a samu kaman gari haka na wani abinci, ko garin masara, ko garin dai wani abu haka, a zuba a cikin wannan ruwan na kofin gilas a kaɗa shi, idan ka leƙa ka ga ba za ka hango cikin kofin sosai ba, ko ka gaza hangowa, ko kuma ka hango shi dishi-dishi. To abin da yake faruwa kenan a cikin idon mai ciwon siga. Glucose yakan zo cikin ruwa na ido ya ƙara masa kauri, sai ya zamana idan reflection na light ko light ya yi striking ɗin idonka, ba zai ba da good reflection ba, sai ya zamana an samu abin da ake cewa blurred vision, wato gani dishi-dishi. Alama ta biyu kenan. Sannan kasancewar glucose ɗin ya yi yawa a cikin jini ya sanya zai iya sawa bacteria su kuma da sauran all other microorganisms su samu dama su yi ta hayayyafa, su yi yawa a cikin jini da cikin jiki gaba ɗaya. Wannan kuma ga shi ana yawan ɗebo shi da ruwa da glucose ɗin da bacteria ɗin ana kaɗo su mafitsara. So idan population na bacteria yi yawa da virus da sauran abubuwa suka yi yawa a cikin jiki sakamakon wannan taruwar glucose ɗin, to sai su dinga yawaita, su samu gurin zama a cikin mafitsara, su mamaye mafitsaran mutum zuwa wannan pipe wanda yake fitowa da fitsari waje daga mafitsara, wato urethra. Wannan pipe sai su yi yawa, sai mutum ya dinga jin ƙaiƙayi a wajen gabansa, yana yawan ƙaiƙayi ba wani dalili da shi ya sani. So wannan ƙaiƙayin gaba ɗin da mutum zai ji yana yawa, a tare da shi, to shi ma ciwon siga yakan sa haka. Ko da yake ba kowane ƙaiƙayin ne ɗin na wajen za a ce lallai lallai ciwon siga ne ya jawo ba, saboda da akwai wasu dalilan na daban wanda su ma suna sa wajen ya yi ƙaiƙayi. Saboda haka amma dai in an ji ƙaiƙayi a wajen, to akwai suspecting na wataƙila akwai ciwon siga. Sai an yi gwaji sosai kuma sannan za a tabbatar da haka ɗin. To ka ga alama ta uku kenan. Daga cikin ƙarin alamomi shi ne idan wannan glucose ɗin da ya ta accumulating a cikin jini ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa sosai, ya taru, kullum kana cin abinci ba a ƙone shi, to bacteria za su yi yawa da virus da microorganisms kala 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 su yi yawa a cikin jini. To idan jikin mutum ya fashe ta hanyar jin rauni, ciwo ko yankewa ko tuntuɓe jini ya fito ko dai wani abu ko tiyata aka yi wa mutum, misali an yi mutum wani kowane irin nau'in tiyata da za a iya yanka jiki, to sai wajen ya ƙi warkewa. Ya daɗe bai warke ba, in zai warke a kwana 3 sai ya yi wata da watanni ya ƙi warkewa. Idan tuntuɓe mutum ya yi ba zai warke da wuri ba, saboda wannan glucose ɗin da yawa a cikin jini ya haifar da bacteria da virus sun yi yawa, za su hana wajen ya yi, za su hana process na healing ɗin ya tafi yadda ya kamata. Sannan kuma texture na cell membranes da suke wajen da ka ji raunin shi ma yanzu ya ragu. To sai ya zamana process ɗin heal na warkewa ɗin kenan ya zamana ya ƙi yiwuwa sosai. Wannan shi ne sirrin da yakan sa ka ga mai ciwon siga har ma ba ma so ya zamana za a yi wa mutum tiyata in dai yana da ciwon siga. Saboda idan an yi wa irin waɗannan mutanen tiyata za ka samu ba sa warkewa da wuri. So daga cikin abin da za mu yi ƙoƙari mu yi gwaji shi ne mu tabbatar mutum ba shi da ciwon siga kafin a yi mai tiyata, ko da mace ce in za ta haihu. Amma idan akwai ciwon siga kuma muka ga ya yi ƙarfi, to gaskiya dai in dai da hanyar da za a bi a kauce wa tiyata ɗin, to gara kar a yi saboda wannan dalilan. So to wannan su ne wasu daga cikin alamomin da idan mutum ya ji zai san ya kamu da wannan ciwon siga. Kuma bai kamata har sai mutum ya jira sai alamomin sun ƙazanta ba. In dai mutum ya ji yana ɗan zargin irin wannan alamomin, to ya kamata ya je asibiti a gwada, domin in an tabbatar ciwon siga ɗin ne, ana ɗora shi a kan magunguna da kuma shawarwari da za a riƙa ba shi, ya yi kaza, ya bar kaza, ya riƙa cin kaza, ya daina cin kaza, ya dinga yin kaza, kuma ga magunguna ana ba shi, to in Allah ya yarda za ka ga ya rabu da ciwon siga ɗin ya warke. Idan ma misali, Allah kiyaye, in ma ciwon sigar har ya ƙazanta ne ya ga bai warke ba, to ciwon idon, ai sorry, ciwon sigar ba zai kashe masa ido ba, ba zai kashe mar ƙoda ba, ba zai lalata masa sassan jikinsa ba. So to ka ga dai ai an samu riba kenan, tunda yana shan magani yana karɓar shawarwari daga likitoci. Wannan shi ne ya sa ba ma so mutum mai ciwon siga ya zauna ba shi da alaƙa da likita. In dai mutum yana da ciwon siga, to ya dinga zuwa irin wannan shawarar da mukan bayar a gidajen TV ko a asibiti in mutum ya zo, to wannan shawarwarin da mukan bayar to suna sawa ko dai ka warke daga ciwon siga kwata-kwata kun rabu, ko kuma in ma baka warke ba dai, to ba zai kashe ma ƙoda ba, ba zai kashe maka ido ba. To ai ko an ci ribar magani kenan. So to shi ne dai, saboda kada lokacin ya yi tsawo za mu dakata a nan, amma a zama na gaba abin da ya rage mana shi ne ya ake a warke, wanne magunguna ake sha, wanne shawarwari za mu ba mutum ta yanda idan ya kamu da ciwon siga ya za a yi ya warke, idan bai kamu ba ya za a yi ya kauce kada ya kamu. To insha Allahu a zamanmu na gaba mai suna ciwon siga part 2 insha Allahu za mu tattauna wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.